So, salamu alaikum. So kamar yadda dai kuka sani dai, yau Bitcoin ya wato ainihin dangana da dala dubu har 61. So wannan labari ne wadda Cointelegraph suka kawo, wadda suke magana cewa equal rules for crypto and Wall Street. Wato ainihin wato shi dokoki da kuma abubuwan da su zamto daidai da wato ainihin crypto da kuma Wall Street. Wato ainihin shi crypto wato shine traditional trading, da kuma wato ainihin Wall Street shine ETF. Sai kuma wato ainihin nan na biyu za ku ga nan ma still Cointelegraph sun ƙara kawowa cewa wato ainihin shi wannan ETF ɗin akwai kamfanoni da dama wanda suka nuna interest na suna son shiga wannan harka. In kun lura, wato ainihin kuɗi kawai ake ta zubawa ETF ɗin nan. In kun lura a wannan chart ɗin ya ɗaga sama sosai, ya ɗaga sama sosai. In kun lura a yanayin wannan chart da Cointelegraph suka kawo na wato ainihin ETF a kasuwan yau kenan. Sai kuma a nan gaba still dai kuma su Cointelegraph ɗin suka ƙara kawowa na cewa wato ainihin shi Bitcoin ya samu wato ainihin percentage ya samu 3.7% gaining wato ainihin a rana guda kenan, a lokacin da ya yi wato approaching na wato ainihin 60,000, ya yi wato ainihin samu wannan 3.7 gaining da ya yi na rana guda. So bayan wannan kuma sai still kuma su Cointelegraph suka ƙara kawowa na cewa wato ainihin ita crypto market ɗin nan ta yi gaining na wato ainihin 2 trillion, wato ainihin $2 trillion ta yi gaining a kasuwar, da yanayin kasuwan yanzu gaskiya yana ɗagawa. To alhamdulillah, kasuwa tana matuƙar yin kyau yanzu sosai. Sai kuma a wannan wanda za ku ga wato ainihin Decrypt Media wadda suka kawo suke magana kan cewa extreme greed phase. Wato ainihin shi wannan extreme greed phase ɗin nan wato ainihin yanayi ne wadda mutane suke ɗebo duka kuɗaɗen suna liftawa cikin wato ainihin kasuwa. Shine wanda abin da ake nufi da wannan shi extreme greed phase nan, wato mutane suna ta fito da kuɗaɗensu suna sakawa cikin kasuwa. So yanzu da abin da mutum ya saura shine mutum ya shiga ya je ya wato cikin exchanger ya ga wata coins da zai ɗauka, wadda in an tashi wato ainihin tashi sama da za a yi, shi ma a tashi da shi. Bitcoin dai har yanzu yana nan yana motsawa, kuma ba a iya nan kawai zai tsaya ba. A yanayin hasashe na masana suna nuna cewa nan gaba insha Allahu zai kai inda ba a tsammani, domin yanayin kasuwan ta yi kyau sosai. So da haka mutane sai su je su samu altcoin su wato ainihin siya, wanda an tashi su ma za a miƙe da su su samu wani abu. To Allah ya taimaka. Wannan shine labarin kasuwar yau.